Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kulsum kashi na 25 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Kwana biyu da kai Khadija, ina zaune ina azkar, bayan na kammala sallah asuba sai gashi ya dawo daga masallaci. Ya shigo ɗaki na ya kwanta. Ina ganin haka ni ma na gama azkar ɗina. Na zo na kwanta a kusa da shi ina faɗin, "Yayan mu, barka da safiya." Sai da ya riƙo hannuna ya ce, "Barka, yaushe ne tafiyar ku?" "Yayan mu, ai baka ce komai ba." Ki fara bani amsa tukunna. Gobe ne za su tafi. To mu ma gobe za mu tafi, idan kika raka ta sai mu wuce inda za mu tafi. Cike da zumuɗi na ce, "Don Allah ya mu, da gaske? Ina za mu je?" Wurin soyayya za mu je. Nan duk yanda na ce zan huta sai Sa'adu ya zo har gida yana damuna. Ki shirya, anjima za mu je wurin Hajiya da su Inna ne da wurin Ayusha. Dan Allah da gidan su Azima yayan mu. Dan ko da za ta tafi bana nan. Idan lokaci ya bar mu za mu je. A cikin rayuwarki akwai ƙasar da kike so kike burin wata rana ki ce kin je ta? Rausayar da kaina ne tare da walwala idanuwa na ce, "Eh to, ina so na je Dubai, in je London, India, China. Saudiya Allah ya nufe ni da zuwa, sai dai aikin hajji idan Allah ya bani ikon zuwa." Me yasa kika zaɓi waɗannan ƙasashen? Saboda 'yan Dubai Larabawa ne, kalarsu daban, 'yan Indiya daban, China daban. Ke kawai kin cika shirme dama, saboda haka kawai kike so ki je? Allah ya mu, da gaske nake. Shikenan, na ji. Daga haka ya juya ya fara bacci. Da gani surutun ya ishe shi kenan. Tunda muka je gidan su Mira da daddaren da muka isa Lagos bata sake ganin mu ba. Mun kwashe sati 2 sannan muka bar ƙasar. Ashe yayan mu da gaske yake. Duk inda na ce masa sai da muka je, har inda ma ban ce ba. Na yi yawo ƙasashe, na kashe kwarkwatar ido. Mun sha soyayyar mu kamar can dama masoyan asali ne. Dubai ita ce ƙarshen ƙasar da muka je, a can muka yi sallah babba, muka yi zaman mu. Sai da muka share wata 3 cif sannan muka koma gida Najeriya. Duk wanda zai ƙyalla ido ya gani tabbas ya sake kallo na, domin na canja sosai. Hutu ya zauna a jikina. Ba ni da wata damuwa yanzu. Inna ni na gani na ta dinga kabbara saboda cikin da ta gani a gare ni ya fito. Ina ganin ta da haƙoran maka na saki baki ina kallon ta. Wai yayan mu ne ya biya mata, ita da mama da baban mu. Ya ce musu kada su sanar da ni wai. Ni kuma ban gane ba, in dai za mu yi magana da su sai dai ya bani su a wayarsa mu yi magana. Khadija ma kamar yadda Maina ya alƙawarta mata tare suka tafi. Kukan farin ciki na dasa, inna ni sai taya ni take tana ta sakawa Abdulrahim albarka shi da iyayensa. Aya ita ma ta yi matuƙar farin ciki, musamman da ta ga ciki a jikina. Ni kuma kunya ce take kama ni idan suna zancen. Yayanmu ya ƙwallafa rai sosai a cikin nan, sai addu'a yake Allah ya bashi 'yan biyu. Domin shi da Bibbi zai fara. Ni kuma sai in ta dariya ina faɗin ba ruwan Allah. Duk wanda ya ga dama ya baka sai ka yi godiya. Ka roƙe shi ya sanya albarka. Ina kicin ina ɗauraye kayan da muka gama cin abinci ya shigo har kicin ɗin ya same ni. Ummu Kulsum matar Jordan ta haihu. Yanzu ya kira ni ya sanar min ta haifi 'yan biyu. Hannun shi na riƙe tare da sassauta murya na ce, "Yaya mu, please kada ka wuce iyaka fa. Komai Allah ya riga ya gama tsara shi. Da abin da zai baka ka zama mai godiya. Ƙaddarar Jordan daban, taka daban. Allah ya ba mu raye mai albarka. Ni wata alfarma nake nema a gare ka don Allah." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Allah ya miki albarka Ummu Kulsum, ina sauraron ki. Menene?" Amin yayan mu. Don Allah ina neman yardarka da amincewarka. Ina so in je gurin su maman Maimuna don Allah. Cike da mamaki ya ce, "Maimuna kuma Ummu Kulsum?"
Hawayen da suka sulalo mun na share tare da gyaɗa masa kai na ce i. Na ji, insha Allahu zan kai ki, amma ba yanzu ba. Ki gama duk abin da kike, bayan magariba sai mu je gidan Jordan ɗin. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kawo min wani abu mai sanyi, ina jiran ki. Cewa na yi shikenan, an gama. Sai da ya juya ina murmushi na ce yanzu yayan mu wanke-wanken zan ajiye kenan. I, ai sai da na ce a kawo mai wanke-wanke kika ce za ki iya. To shikenan, gani nan yanzu faka-faka insha Allah. Cikina na da wata 9 muka yi bikin Yaya Naziru da Asma'u. Wata ƙawar Khadija ce, tare suka yi kandi da ita. Duk wata shawara yanzu Yaya Naziru ya sanya ni a gaba, komai sai ya faɗa min yake yi. Mun samu haɗin kai sosai ba kamar da ba. Ko shi ya ƙara zama babban mutum. Yanzu da NGOs yake aiki a Shinkafi. Yana samun kuɗi, alhamdulillahi. Duk wasu sana'o'i yanzu mama ta rage su sosai. Duk shi Yaya Nazirin ya so ta daina sana'ar baki ɗaya ma. Ita kuma ta ce ba wanda ya isa ya hana ta. Tun kafin bikin Innani ta so na dawo gida, yayanmu ya ce a'a. Bayan biki ma ta matsa akan in dawo gida. Ƙarshe Furi ya fito da kanshi ya faɗa wa Aya cewa ta sanarwa gidanmu shi fa ba zan koma gida ba tunda ba ibada ba ce, al'ada ce. Innani bata fi kwana 2 da zuwa gidanmu ba naƙuda ta taso min. Sai da yayanmu ya je ya taso ta sannan ya fito duk jimawar da muka yi a falo. Muna zuwa asibiti suka ce haihuwa ce, amma akwai sauran lokaci. Tun cikin dare nake abu ɗaya har ƙarfe 2 na rana. Ƙarshe likita ya ce ba zan iya haihuwa da kaina ba, sai dai a yi min CS. Ƙarfe 5 na yammacin ranar Juma'a aka shiga da ni. Bayan an gama shirya komai. Yayanmu kamar zai haukace tsabar ruɗewa da shiga tashin hankali. Hajiya sai faɗa sake masa tana cewa yayi ta addu'a, insha Allahu lafiya lau za a fito da ni. Ban farka ba sai da na ji dama-dama sai da wai gari ya waye. Yayanmu na gani riƙe da bebi a hannunsa. Sai Innani, Khadija, Ramla, Ayusha da kuma Asma'u. Muryar Innani na tsinta tana faɗin, Kulsum kin farka, sannu 'yar nan. Allah ya baki lafiya ya raya miki jaririnki. Duk suka amsa da amin. Ruwan Lipton Khadija ta kawo min, kowa sai sannu yake min. Murmushi Ayusha ta ce Anty Kulsum, Mira ta addabe ni tun jiya take faɗa. Tun jiya take faɗa da ni sai na baki waya tunda wayarki na hannun yayanmu. Murmushi kawai na sakar mata a hankali na ce ƙyale Mira maman Muhammad. Zan kira ta, ina Muhammad? Yana wurin Hajiya na baro shi. Yaya Sa'adu na ce ya wuce da shi, yanzu zai zo ya dame mu a nan. Sai da duk muka gaisa da su suka fita suka bar mu. Daga ni sai yayanmu. Matsowa yayi kusa da ni ya sanya ni cikin na ce na gode matata. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Ya miki albarka, ya baki lafiya, ya raya mana Umar Faruk. Wani murmushi ne masa tare da lumshe idanuwa na ce amin ya Allah. Murmushi kawai na ƙare masa tare da lumshe idanuwa na. Har zuciyata na ji daɗin yanda ya nuna min matuƙar kulawa. Kamar zai haɗiye ni yanda ya damu da ni. Ga kuma ɗanmu a hannunsa. Da daddare su mama suka zo har da baba suka duba ni. ‘Yan uwana da ‘yan uwansa suka yi ta tururuwa zuwa ganina. Sai da na kwana 5 sannan aka sallame ni. An yi suna wanda ya amsa suna domin duk garin Gusau sai da ya amsa. Mira akan kulafuci sai da ta zo, ashe ita ma ciki ne da ita. Har ya fara fitowa. Sai da muka cika kwana 60 cif sannan Innani ta koma gida. Nan muka buɗe shafin soyayya ni da yayanmu. Wata irin ƙauna nake masa wadda ban san ma ya zan kwatanta ta ba. Sai dai in ce Allah ya saka masa da gidan aljanna. Ya sa har aljanna mu kasance a tare. Sai da na yi wata 6 cir da haihuwa sannan ya tado min da zancen zuwa gidan su Maimuna. Tare muka je da shi. Direban sa ɗan jarida shi ya kai mu har can.
Mun sha kuka daga ni har mahaifiyarta. Daga ƙarshe na yi mata gaisuwa, sannan na faɗa mata saƙon Maimuna. Duk da na san Kamal ya sanar mata akan ta yafe mata. Tana kuka ta ce ai ta daɗe da yafe mata. Tana yi mata da Allah ya yi mata rahama. Rayuwar duk ta sauya musu saboda ba su saba da rayuwar ƙauye ba. Ƙanwarta Surayya da iyakacinta shekara 10 na roƙi mamar arziki akan ta bani ita zan riƙe ta. Shi ma Kamal yana kuka ya roƙe ni akan dan Allah shi ma in tafi da shi ko wanki da guga ya riƙa yi mana. Banda ya furta wa dole da sai banda ya furta ban furta mishi ba na fita wurin yayan ban ɓoye masa komai ba. Ya ce me yasa to su suka baro Gusau suka dawo nan? Na ce kawai yanayin rayuwa ne, an raba musu gadon su ne. An sayar da gidan nasu. Cikin tausayi ya ce Allah ya sawwaƙe. Nan ya amince da abin da na faɗa mishi. Abubuwan da na zo mata da su ne na sa aka sauke mun sai kuka suke. Ƙarfe 2 na rana muka baro ƙauyen tare da Kamal da Surayya. Gida na fara biyawa na kai wa mama su tare da mata bayani. Sannan na ce tai mana addu'ar zaman lafiya da su. Cikin farin ciki ta mana addu'a tana saka mana albarka. Ƙarfe 5 muka wuce gidan Hajiya. Yayanmu ne ya mata bayani da kansa. Bayan ya gama cikin tausaya ta ce ya saya musu gida su dawo nan garin, sannan idan akwai wata 'yar matashiya cikin yaran a kawo mata. Kuka ne ta yi ina yi wa Hajiya da yayanmu godiya domin Maimuna wata mutum ce ta daban a rayuwata. Ina matuƙar ƙaunarta duk yanda muke da rashin jituwa. Wallahi a duk lokacin da zan tuna sai na yi ta kuka, ina jin kamar zan mutu akan abin da ya faru da ita. Nan da nan yayanmu ya sa aka samo musu gida mai ɗaki kusan shida jere da kicin da banɗaki sai filin tsakar gida. Ya ce har waɗancan sauran kishiyoyinta idan suna da ra'ayi su ma za su iya dawowa. Sai gashi nan da nan kowa ya dawo sun cika kamar yadda suke da. Dama kowa ta kansu yake. Idan an mutu an bar maka yara, zamanin nan kai aka barwa. 100,000 ya ba wa kowaccensu ya ce ta ja jari su ci gaba da kula da yaransu. Sai da Faruk ya kai shekara 1 sannan na koma Islamiyya. Yayanmu ya so nema min admission, na ce masa a'a bana buƙatar boko. Kuma hakan ma ni ya ishe ni. Samun Surayya ya matuƙar taimaka mini duk da tana zuwa makaranta. Kamal kuma shi ma yana zuwa makaranta, amma daga zarar ya dawo yake wucewa kasuwa. Tunda na ce masa ba zan yi karatu ba ya aika aka saro min kayan les, atamfa, kayan yara, jakankuna da sauransu ina sayarwa a cikin gida. Kuma alhamdulillahi kasuwata tana ja ba laifi. Ni da yayanmu sai dai a ce san barka. Alhamdulillahi. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafin namu mai suna Kulsum. Abin da ke ciki Allah ya amfanar da mutane darasin da ke ciki na ciwon hassada da bin ƙawayen da ba su dace ba da neman abin da ya fi ƙarfinka. Duk abin da Allah ya ba wani kai ma ka roƙa gunshi Allah zai baka kwatankwacinsa ko ma wanda ya fi shi. Allah ya sa mu dace. Ni ce taku.